A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Labarin littafin Maraici wadda Abbati Kori ya rubuta ne kuma Ahmad A. Umar zan karanta.
Maraici mai sanya kwalla waye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da kwalla.
Marubuci Abbati Kori ya fara rubuta littafin Maraici ne da cewa Malam Sale direban babbar mota ne mazaunin cikin garin Potiskum ta jihar Yobe, amma asalinsa mutumin Jalingo ne, tuƙi ne ya kawo shi garin inda Allah ya kaddara aurensa da wata baiwar Allah mai suna Fatima. Kimanin shekaru 6 da aurensu kenan, Allah bai nufe su da haihuwa ba, ganin haka ya sa Fatima ta shiga damuwa matuƙa. Wata rana suna hira a ɗaki da mijinta, sai Fatima ta baiwa mijin nata shawarar ƙarin aure ko zai samu ƙaruwa. Malam Sale ya dubi matarsa ya ce da ita, kamar yadda na sha sanar da ke a baya, haihuwa ta Allah ce kuma lamari ne na Ubangiji wanda komai ke aukuwa da umarninsa. Saboda haka gaskiya ni bani da buƙatar ƙara aure a halin yanzu. Kin ga bugu da ƙari kuma gidan nan ba namu ba ne, haya muke biya. Hasali ma babu idda zan ajiye wata mace a cikinsa tunda ɗaki ɗaya ne gare mu. Zai fi kyau mu fara tunanin samun rufin asirin kanmu kamin ki zo min da wannan shawara. Duk na ji uzurinka kuma na san da haka, in ji Fatima. Amma kada ka manta babu wani buri da ya wuce haihuwa. Ta ci gaba da cewa, a rayuwa babu wani abu da ka rage ni da shi sai dai in ce Allah Ubangiji ya ƙara maka arziki da wadata. Idanuwanta suka ciko da ƙwalla tare da cewa, don Allah mai gida ka yi haƙuri ka ƙara aure ko zan samu natsuwa a tare da ni. Malam Sale ya yi matuƙar tausayawa matarsa ganin irin halin damuwa da ta tsinci kanta a ciki. Fatima ta ɗau lokaci mai tsawo tana shawartar mijinta da maganar ƙarin aure ko Allah zai ba shi haihuwa. Shi kuma a kullum yana ƙoƙarin nuna mata da ta yi haƙuri, komai yana da lokacinsa. Haka ya ci gaba da lallashinta har zuwa wani lokaci da ya samu wata yarinya mai suna Shatu suka ɗaura aure inda ya ajiye amaryarsa a wani gidan daban. Ko da shekara ta kewayo, Shatu ta haifi ɗanta namiji wanda aka sanya wa suna Usman, wato mai sunan mahaifin ita Shatu ɗin kenan. Murna wajen Malam Sale ba shi misaltuwa, haka zalika uwar gidansa Fatima. A kwana a tashi ba da jimawa ba, Allah Ubangiji ya hore masa muhalli inda suka koma ciki tare da matan nasa guda biyu. Ga kuma sabon jariri wanda ya ƙara haskaka zukatan iyalan Malam Sale. Gida ne mai ɗaki biyu da falo ɗaya, ga kuma filin tsakar gida wadatacce wanda ke ɗauke da ginannen kicin haɗe da baranda, ga kuma bayan gida a gefe guda. Kimanin watanni 6 da komawarsu wannan gida sai Malam Sale ya rasa aikinsa na tuƙi a sakamakon karɓar motarsa da aka yi, ya zamto ba shi da wani abin yi. Hakanan kuma baya zuwa ko ina daga gida sai masallaci. Sai ya bushi iska yakan fita majalisarsa ta direbobi, haka ya ci gaba da zaman kashe wando tare da jiran tsammani inda ya zuba wa sarautar Allah ido. A lokacin da yake tuƙi ya saya wa uwar gidansa Fatima keken ɗinki, kasancewar ta ƙwararriya a ɓangaren ɗinki da saƙa. Amaryarsa kuwa Shatu ya saya mata firinji don ta yi sana'a da shi. Ganin irin halin da ya shiga sai suka dukufa wajen kyautatawa mijinsu, don haka asirinsa a rufe babu abin da ya gagare su. Bayan wata 3, wata rana Malam Sale na hira da iyalansa a falo kamar yadda ya saba sai ya ce, a gaskiya ni ka alhamdulillahi babu wani abu da zan ce da ku sai dai in sa muku albarka, Allah kuma ya saka muku da namijin ƙoƙarin da kuke yi. Da a ce kowane miji zai samu mata masu haƙuri da juriya kamar ku, da ko ban yi zaton za a samu tangarɗa a zaman aure ba. Dukkaninsu suka ji daɗin wannan lafazi da ya fito daga bakin mijin nasu. Wannan ya sa ya ci gaba da cewa, babu abin da ya fi burge ni kamar yadda kuka haɗa kawunanku don taimakawa junanku da kuma ni baki ɗaya. Allah ya bar mu tare ya kuma ƙara mana lafiya. Daga ƙarshe ina mai farin cikin sanar da ku cewa na samu mota, sai ku taya ni murna. Uwar gida ta fara da cewa, mun yi murna sosai, Allah ya tsare. Sannan amarya ta ƙara da cewa, mai gida Allah ya taimaka. Malam Sale ya miƙa wa Shatu Usman wanda ke barci bisa cinyarsa. Kwanci tashi ba wuya a wurin Allah mai amsa addu'ar bayinsa. Shekara ɗaya da komawarsu wannan gida, Fatima ita ma ta samu ciki. Ko da Malam Sale ya dawo daga tafiya, ai da wuri Shatu amaryarsa ta tare shi da wannan albishir. Da jin haka sai nan da nan ƙwalla ta bayyana a idanuwansa don tsananin farin ciki haɗe da murnar da ta mamaye zuciyarsa, ya rasa mamaye zai ce da Shatu wacce ta isar da wannan saƙo a gare shi. Don haka bai tsaya wata wata ba, ya nufi ɗakin uwar gidansa yayin da ya tarar da ita tana sauraron karatun Alkur'ani mai girma. Da ganinsa ta san an riga da an yi masa albishir. Bayan sun gaisa sai ya ce, ashe abin alkhairin da ya samu kenan. Cikin murmushi ta ce da shi, ka san yau ya rage saura kwanaki 2 kacal mu cika shekara 8 da aure, shi yasa na yi shawara a cikin zuciyata Sai Allah ya dawo da kai lafiya zan shaida maka. Amma tun da ƙanwata ta riga ni, to kamar ni ce na isar da saƙon. Malam Sale ya matso kusa da ita yana mai jin daɗin bayaninta, ya ce, "Alhamdulillahi, Allah na gode ma." Fatima kuwa ta ce, "Tun da haka ne, to ni ma zan maka wani albishir." Malam Sale ya dube ta tare da cewa, "Ina jinki." Fatima ta ce, "Alkhairin ba ni kaɗai ya shafa ba, ma'ana amaryar Shatu ita ma tana ɗauke da juna biyu." Da jin haka sai Malam Sale ya ɗaga hannuwansa guda biyu sama yana mai ƙara gode wa Ubangiji saboda wannan baiwar da ya yi masa, sannan ya dubi Fatima cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ya ce, "A rayuwata ban taɓa jin farin ciki irin na wannan rana ba, wallahi na ji sanyi a zuciyata, sai dai in yi muku fatan alheri da kuma addu'ar Allah ya sauke ku lafiya." Fatima ta ce, "Amin." Kwanci tashi ba wahala, ciki ya fara girma har ya bayyana a fili. Kullum Malam Sale gani yake kafin ya dawo zai tarar da haihuwa a gidansa, shi yasa ya kammala duk wani tanadi na shirin haihuwa. Daren wata Juma'a Fatima ta shiga naƙuda har misalin ƙarfe 4 saura, sannan ta haifi ‘yarta mace. Shatu ta yi matuƙar tausayawa kishiyarta ganin irin wahalar da ta sha kafin ta sauka. Bayan ta haihu jini ya ƙi yankewa sai kwarara yake kafin a kai ta asibiti kusan asuba Fatima ta ce gagarin kunan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwana ya ƙare. Shatu ta yi kuka sosai saboda rashin kishiyarta wacce ta ɗauka a matsayin 'yar uwarta, ga kuma tausayin jaririyar da aka bari ya ƙarasa Shatu cikin wani mummunan yanayi. Malam Sale baya gari, don haka bai samu jana'izar matarsa ba, sai da daddare ya iso cikin ɗimauta da gigicewa, inda suka kwana suna zub da hawaye da Shatu wacce ke ɗauke da jaririyar a hannunta. Da gari ya waye, 'yan uwa da abokan arziki suka yi ta zuwa don gabatar da ta'aziyarsu ga Malam Sale kasancewarsa mutumin kirki. Jama'a da dama sun tausaya masa ganin irin halin da ya tsinci kansa. Bayan sallar azahar, Alhaji Adamu ƙanin marigayiya Fatima, wanda ya zo daga Gombe, ya ɗauki Malam Sale a mota zuwa makabarta don su ziyarci kabarinta. Da isarsu kuwa ya kasa daurewa, inda ya fara hawaye tare da yi mata addu'o'i. Sun samu tsawon lokaci yayin da Malam Sale ya karanta mata Suratul Baƙara, wato addu'ar nema wa mamaci rahama da kyakkyawar kwanciyar kabari. Gamawarsa ke da wuya ya ce kamar haka: Ya Ubangiji Allah, kai ne wanda rayuwar wannan baiwar taka ke hannunka. Ubangiji, ina roƙonka da ka sada ta da rahamarka tare da ni'imarka. Sannan cikin zuciyarsa kuma ya ce, Ya Allah, ka zama shaida duk irin laifin da Fatima ta yi min, wanda na sani da wanda ban sani ba, na yafe mata duniya da lahira. Ganin hawayen da ke kwarara a fuskarsa, Alhaji Adamu ya kama hannunsa tare da bashi haƙuri suka shiga mota. Da sati ya kewayo, da sassafe aka yi saukar Alkur'ani tare da yin sadaka. Daga bisani aka raɗa wa yarinya suna Fatima, wato sunan mahaifiyarta marigayiya Fatima. Bayan sati 2, Shatu ta haifi ɗanta namiji da aka sa wa suna Yusuf. Don haka Fatima, wacce aka fara kiranta da suna Ummul Abiya, ta samu cikakkiyar shayarwa daga yadukkonta. A duk ranar da Malam Sale ya ga Ummul Abiya sai ya yi ƙwalla saboda tausayinta da yake yi, haka kuma kullum yana sanya wa Shatu albarka a sakamakon irin kulawa da take ba wa 'yar gidan marigayiyar. Haka suka taso da Yusuf da Ummul Abiya kamar tagwaye, komai tare ake yi musu. Idan ba ka sani ba sai ka rantse da Allah Shatu ce ta haifi Ummul Abiyar ma. Ranar wata Asabar da daddare, Malam Sale ya dawo daga Ashaka da lodin siminti da nufin washe gari da safe zai wuce Kaduna. Da isowarsa gida ya iske Shatu zaune da Usman a falo, ta yi masa sannu da zuwa, ya amsa tare da tambayar 'yan biyu, wato sunan da yake kiran Ummul Abiya da Yusuf kenan. Shatu ta ce sun yi barci tun ɗazu. Malam Sale bai iya barci ko cin abincin matuƙar bai ga yaransa sun yi barci ba. Bayan shekara guda, yara suka fara ƙwarin jiki da kyan gani a sakamakon ɗawainiyar da Shatu ke gudanarwa. Da safe bayan sun gama karya kumallo a cikin falo, sai Malam Sale ya ɗauki Ummul Abiya da Yusuf bisa cinyarsa yana yi musu wasa kamar yadda ya saba. Usman kuma yana zaune a gefen mahaifiyarsa. Yaushe za ki yaye su ne? Malam Sale ya tambaya. Ta ce, nan ba da jimawa ba insha Allahu. Ya kawo kuɗin cefane ya miƙa mata, ta sa hannu biyu ta karɓa, sannan ta ɗauki yaranta bisa cinyarsa suka yi sallama ya nufi waje. Jin kaɗan da fitarsa Shatu na tsakar gida tana wankan yara sai ta ji sallama a zaure. Ta tashi ta shiga ɗaki ta fito sanye da hijabi, sannan ta amsa sallamar Alhaji Adamu ƙanin marigayiya Fatima, wato mahaifiyar Abiya, wanda ya zo daga Gombe musamman don duba lafiyar Ummul Abiyan. Bayan sun gaisa, Shatu ta buɗe masa falo ya shiga ya zauna, ta kawo masa ruwan sha tare da ƙara yi masa sane da zuwa. Ya amsa tare da tambayar ta mai gidanta da kuma yara. Lafiyansu lau, In ji Shatu. Mai gidana baya gari, yanzu kuka yi saɓani. Sannan ta koma ɗaki ta shirya Ummul Abiya suka taho tare, Alhaji Adamu ya ɗauke ta bisa cinyarsa. Ashe ba ta da ƙiwa? Ya tambaya. Shatu ta ce, ko kaɗan ba ta da ƙiwa, tana son mutane kamar mahaifiyarta. Allah sarki, in ji Alhaji Adamu, dama haka rayuwa take. Ya dubi Ummul Abiya wacce ke zaune bisa cinyarsa ya ƙara da cewa, yanzu ita bata ma san ko me yake faruwa ba. Shatu ta ce, ina ai da saura, kwata-kwata fa shekarar ta guda ne da watanni. Alhaji Adamu ya ce, babu abin da za mu ce da ke sai dai Allah ne kawai zai biya ki ladan wannan amanar da kika riƙe, ita kuma Allah Ubangiji ya raya ta ya kuma ji kan mahaifiyarta. Ya kawo kuɗi ya miƙa wa Shatu haɗe da tsarabar kayan sawa da ya kawo wa Ummul Abiya. Shatu ta yi godiya suka yi sallama ya wuce Gombe.
Maraici mai sanya ƙwalla hawaye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da ƙwalla.
Ranar wata Talata da yamma, Malam Sale ya dawo daga Maiduguri ɗauke da lodin wake. Ya iso gida da saurinsa ya yi wanka ya ci abinci, sannan ya sanar da matarsa cewa ina sauri zan wuce yanzu saboda na ɗauko kayan mutane kuma na yi musu alkawarin saukewa a gobe insha Allahu. Ya kawo kuɗi masu kauri ya miƙa mata tare da cewa ki yi amfani da wannan don buƙatunki da na yara, domin ina ganin wannan karan zan kwana biyu tunda kayan Lagos na ɗauko. Kuma idan Allah ya sa na je lafiya zan yi jigila kafin na dawo. Suka yi sallama ya fice. Jin kaɗan da fitarsa, Shatu na zaune a falo da yara sai ta yi tunanin cewa ya kamata ta shiga ɗakin marigayiya Fatima don ta jima rabanta da wurin. Dama wani lokaci takan shiga ɗakin marigayiya don ta huta saboda komai na ɗakin yana nan kamar da. Marigayiya Fatima ta kasance ba ta da wani da ya wuce mijinta, iyayenta sun jima da rasuwa. Hasali ma Malam Sale ya aure ta ne lokacin da ya fahimci Fatima marainiya ce. Ba ta da kowa sai ƙaninta guda ɗaya wanda shi kuma ya koma garin Gombe don gudanar da harkokinsa na rayuwa, wato Alhaji Adamu. Ko da Shatu ta buɗe ɗaki sai ta ga yayi ƙura, sai ta koma ta ɗauko tsintsiya don shara. Bayan ta gama sharewa sai ta shigo da yara, Usman ya je ya hau kan keken ɗinki ya fara wasa. Ummul Abiya da Yusuf kuwa suna ta wasa bisa kan gado tare da Shatu wacce ke kwance ta sa wani hoton marigayiya a gaba sai kallo take yi. Hoto ne da ke jingine bisa durowar gado lokacin marigayiya Fatima tana cikin budurci. Nan take Shatu ta fara tuna irin zaman lafiyar da suka yi da wannan kishiyar tata wacce a rayuwarta ba za ta taɓa mance ta ba. Ƙarar keken ɗinki da Usman ke wasa da shi ya firgitar da ita daga tunaninta, sannan ta daka masa tsawa inda ta umarce shi da ya dawo bakin gado. Da Usman ya zauna bakin gado sai hankalinsa ya koma kan hoton da mahaifiyarsa ke gani. Mama, hoton wace ce wannan? Usman ya tambaya. Hoton mamanka ce, in ji Shatu. Ni kuma maman Ummul Abiya ce, ta shaida masa. Da Malam Sale ya ajiye wake a Lagos sai ya fara jigila har tsawon wata 2 bai zo gida ba, sai dab da azumi ya ji hankalinsa ya koma gida inda ya ji komai ya fita ransa. Ba shi iya ko cin abinci sosai duk lokacin da ya tuno da iyalansa. Don haka ya yi sayayyar azumi sannan ya ɗauko kayan Maiduguri da nufin idan ya iso gida zai huta, sai yaronsa ya wuce da kayan zuwa birnin Shehu don sauƙewa. Kan hanyarsa ta zuwa gida ne tsakanin Zaria da Kano suka yi hatsari inda Allah ya ɗauki rayuka da dama, cikinsu har da direbar motar wato Malam Sale. Allahu Akbar! Rayuwa ba ta da tabbas, babu masakar tsinke a ƙofar gidansa yayin da jama'ar gari suka samu labarin rasuwarsa. Kowa ya zura ido ya zauna yana jiran isowar gawarsa wanda abokansa suka je taho da shi. Da isowarsa kowa ya miƙe tsaye, jama'a da dama idanuwansu cike da ƙwalla, ba don komai ba sai don tuna irin kyawawan halayensa da aka san shi da su. Shatu na kwance a ɗaki sai faman kuka take yi, mutane sun taru a kanta sai ba ta haƙuri suke yi. Ba kuka zaki ba, Allah ne ya ƙaddara haka. Kowa da irin lafazin da yake lallashinta da shi. Ummul Abiya da ƙaninta Yusuf suna ta wasan su a ɗaki, yayin da Usman kuma yake gidan kakansa. Bayan sadakar uku, ‘yan uwa da abokan arziki suka yi ta kawo sadaka zuwa wani lokaci kowa ya watse. Allah ma'in yadda ya so da kuma tsara dukkanin wani lamari. Iyayen marigayi Malam Sale suka rungumi ƙaddara saboda rashinsa. Sai bayan rasuwar mijinta, Shatu ta yi tozali da 'yan uwan mijinta da suka zo daga Jalingo. Cikinsu akwai ƙanwarsa, Hajiya Jummai da kuma sauran 'yan uwansa na jini.
Dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da ƙwalla.
Ranar sallar azumi kawun Ummul Abi Alhaji Adamu ya zo kamar yadda ya saba zuwa daga Gombe, ya kawo mata kayan sallah da wasu kayan wasan yara, daga bisani ya juya ya koma. Da yamma Usman da ƙannensa suka tafi yawon sallah gidan kakanninsu, duk inda suka gifta ga wanda ya san su sai ya yi ƙwalla, musamman a ce kana da imani da tausayi. Usman wanda bai fi shekara 4 da haihuwa ba, sai Ummul Abiya 'yar shekara 2 da watanni, tsakaninta da Yusuf sati 2 ne kacal. Haka yara suka taso cikin maraici har zuwa lokacin da Shatu ta fita daga takaba, inda rayuwa ta sake sabon salo. Babu wani abu da marigayi Malam Sale mallaka da ya wuce gidansa da iyalansa ke ciki, ga kuma wani sabon rikici da ya taso bayan wani dogon bincike da aka gudanar, inda aka gano cewa wani mazambaci ne ya saida wa marigayi Malam Sale wannan gida tare da nuna masa takardun ƙarya. Bayan da kotu ta saurari shaidu daga kowane ɓangare, sai kotu ta fahimci ashe gidan na wani maraya ne ɗan shekaru 6 wanda wani kawunsa ya sayar da gidan ba tare da sanin mahaifiyarsa ba. Kan haka nan da nan alkali ya umarci iyalan Malam Sale da su gaggauta tashi don baiwa mai asalin gidan amfani da kayansa. Wannan shine sanadiyar da ya sa Shatu ta koma gidansu da zama tare da yaranta.
Yau babu masauki gare mu, da sanda akwai yau gidanmu.
Bayan wata 3, wata rana da yamma aka yi sallama da Shatu, da fitowarta kuwa ta ga Alhaji Adamu tsaye cikin zaure, suka gaisa sannan ta shiga ciki ta ɗauko masa tabarma haɗe da ruwan sha. Bayan wata ƙaramar hira tsakaninsu sai Alhaji Adamu ya tambaya ko yara na lafiya? Ta ce yanzu nan suka tafi gidan baffana. Alhaji Adamu ya yi gyaran murya sannan ya ce, don Allah Shatu, idan ba za ki damu ba, ina son ɗauki Ummul Abiya ta zauna a gidana. Take Shatu ta ji gabanta ya faɗi saboda razana, ta rasa me za ta ce da shi, amma ganin irin wahalhalu da hidimomi haɗe da ɗawainiyar da yake yi akan Ummul Abiya ya sa Shatu ba ta yi musu ba, sai ta ce da shi, na ji buƙatar ka kuma na yi murna da wannan tunani da ka yi, sai dai ina da wata alfarma da nake so a wurinka. Alfarmar kuwa ita ce a yanzu mun shaƙu da ita sosai, kasancewar ba ta san kowa ba sai ni, don haka nake roƙonka da ka yi haƙuri zuwa lokacin da Allah ya nufe ni da yin aure, in ya so sai ka zo ka ɗauke ta. Alhaji Adamu ya yi shiru zuwa wani lokaci sannan ya ce, babu laifi, to amma zuwa yaushe kike tsammanin yin auren? Eh to, in ji Shatu, ka san shi aure haɓo ne, yakan iya zuwa kowane lokaci, don haka ina mai ƙara baka haƙuri dangane da wannan buƙatar tawa. Ba komai, in ji Alhaji Adamu, suka yi sallama ya koma Gombe. Kamar sati da aukuwar wannan lamari sai kanwar marigayi Malam Sale, wato babannin Ummul Abiya, Hajiya Jummai, ta zo daga Jalingo tare da shaidawa Shatu buƙatar ta. Tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi, ita ma ta zo ne don tafiya da Ummul Abiya zuwa Jalingo. Shatu ta sanar da ita maganar da suka yi da kawun Ummul Abiya da kuma alƙawarin da suka yi. Amma tun da kin zo, in ji Shatu, sai mu aika Gomben don ya zo a fahimci juna. A'a, ba za a yi haka ba, in ji Hajiya Jummai. Tun da shi namiji ne kuma ya riga ni zuwa, sai a bar masa ita. Wallahi ni ma tausayinta ne ya sa har na zo da wannan batu, amma ba komai, na yi murna kuma Allah Ubangiji ya raya mana ita. Ta kawo tsarabar alawa da biskit ta baiwa yaran. Bayan wani lokaci Allah gwani mai hikima ya fidda wa Shatu miji, ta ɗaura aure kuma ta tare can wani gari da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Barkin Ladi a jihar Filato mai suna Gindin Akwati. Shatu ta tafi da kukan rabuwa da yaranta Usman da ƙaninsa Yusuf, ta bar su gidan kakanninsu, Ummul Abiya kuwa ta koma Gombe gidan kawunta. Mutuwa mai tonon asiri, Allah ya ji kan Malam Sale da rahama. Gida ya watse, kowa ya kama gabansa. Alhaji Adamu ya kasance mutum ne ɗan kasuwa, saboda haka baya samun damar zama sosai. Kullum yana kan hanyarsa ta tafiye-tafiye na harkokin neman abinci. Yana da mata guda mai suna Habiba da kuma 'ya'yansa biyu, wato Murja da ƙaninta Anas. Ranar da aka kawo Ummul Abiya, Alhaji Adamu ya ce da matarsa, ga amana nan zan damƙa miki a hannunki, ina fata kuma za ki riƙe ta hannu biyu kamar ke kika haife ta. Kin ga wannan yarinyar mareniya ce, ba ta da wani da ya fi ni a yanzu. Habiba ta ce, Allah ya ba mu ikon riƙe amana. Ta karɓi kayanta ta shiga da su ɗaki. Babban burin Alhaji Adamu shine ya ga ya ba Ummul Abiya tare da ‘yarsa Murja cikakken ilimi na addini da na zamani. Wannan shine dalilin da ya sa da ya ɗauko ta zuwa gidansa. Ba da jimawa ba kuwa aka sanya su a makaranta a Nasiriwan a yayin da suka cika shekara 3 da haihuwa.
Ummul Abiya ce babba, ta baiwa Murja wata 1 da sati 2 saboda zaman tare na yau da kullum Murja ta fara sabawa da 'yar uwarta Ummul Abiya. Kullum sukan yi wasa a gida kuma su tafi makaranta tare. Idan ka gansu abin sha'awa da ke sa'annin juna ne. Cikin ƙanƙanin lokaci yaran unguwa da na makaranta suka saba da Ummul Abiya saboda haƙurinta da hankalinta ga kuma nutsuwa, sai kowa ya fara santa. Musamman da jama'a suka ji an ce marainiya ce. Bayan wani lokaci sai yara suka canza mata suna daga Ummul Abiya zuwa Abiya. Yayin da suka kawo kimanin shekaru 5, wato daidai lokacin da suka shiga Firamare 1, farin jinin Abiya bai tsaya gun yara kawai ba, har da malamansu na boko da na Islamiyya, saboda ƙoƙarinta da fahimtarta kowa ya sa yake ƙaunarta. Ganin haka sai ƙyashi ya sa Habiba ta fara tsanarta. A wannan lokacin kuwa Murja da Abiya sun shaƙu sosai, yadda duk wanda ya san su ba shakka ya fahimci haka, ba don komai ba sai don komai tare ake musu. Wata ranar Asabar da safe, Abiya da Murja suna kan hanyar ta zuwa gida bayan an taso daga Islamiyya, sai faɗa ya kaure tsakanin Murja da wata yarinya. Da aka raba su sai Murja ta fara kuka, ganin haka ya sa Abiya ta kama hannun 'yar uwarta zuwa gida. Da zuwansu kuwa Habiba ta ga 'yarta na kuka, sai ta tambayi Abiya ko me ya faru Murja ke kuka. Abiya ta faɗa mata yadda suka yi da wata yarinya. "Wato shine kika tsaya ana dukanta kamar wata jaka ko?" In ji Habiba, sai ta mari kumatun Abiya tare da cewa, "Ke ma ki ji inda daɗi, shegiya muguwa kawai." Ta ture ta gefe guda sannan ta kama hannun Murja suka shiga cikin falo. Tun daga wannan rana Abiya ta fara wanke kayanta na sawa da kanta maimakon wata mata mai wankinsu da wanke-wanke wacce ake kiranta da suna Ummu Hajaru. Alhaji Adamu bai san wannan sabon salon da matarsa ta fara yi wa 'yar amana ba, wato sunan da yake kiran Abiya da shi. Idan yana gari ba ta iya mata komai, amma da zarar ya fita waje ko ya yi tafiya, to ko 'yar amana ba ta da wani warge a cikin gidan. Komai ta yi sai Habiba ta daka mata tsawa ko ta zage ta, wata rana ma har ta hana ta abinci.
Sarki Allah ka agaje mu, muna kulla. Domin kai ne Arrahimu, muna kulla. Kuma kai ke tallafin marayu, kowa ya riƙe ka bashi kwalla.
To masu sauraro, a nan za mu tsaya a cikin karatun wannan littafi na Maraici wadda marubuci Abbati Kori ya rubuta, ni kuma Ahmad A. Umar na karanta. Mu haɗu da ku a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari mai cike da abin tausayi.
Maraici mai sanya kwalla waye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da kwalla.
Maraici mai sanya kwalla hawaye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da kwalla.